Ta 10 a Suratu Zumar in Allah ya so ya yadda. Akaramakallahu, bismillah.
بسم الله الرحمن الرحيم. قل يا عباد الذين آمنوا اتقوا ربكم، للذين أحسنوا في هذه الدنيا حسنة وأرض الله واسعة، إنما يوفى الصابرون أجرهم بغير حساب.
Allah maɗaukaki ya ce, qul ya ibadil ladhina amanu, ka ce ya ku bayin nan da suka yi imani, ittaqu rabbakum, to ku ji tsoron Ubangijinku, ku yi taka tsantsan a cikin bin shari'ar Ubangijinku. Ashe kaga mai imani ma shi ya fi cancanta a ce ya ji tsoron Allah. Kai da aka ce ka ji tsoron Allah kake ganin cewa kamar an zage ka, kamar an tuhume ka da rashin tsoron Allah. To baka gane cewa a cikin Alƙur'ani Allah ya ce wa annabi ya ji tsoron Allah. Ya ayyuhan nabiyyu taqillaha.
أيها النبي اتق الله.
Na'am.
ولا تطع الكافرين والمنافقين.
To kaga aka ce manzo Allah ya ji tsoron Allah, kuma wa za a bari? Shi jin tsoron Allah kullum kana buƙatar sa, kana buƙatar sabunta sa, domin babu wani abu da za ka yi ba daidai ba face sadda ka yi shi ka samu matsalar tsoron Allah ne. Duk abin da ka yi wanda na saɓo ne, to a daidai lokacin da ka yi wannan saɓan an ɗan samu wani tasgaro na tsoron Allahnka, shi ya sa ya zama cewa ka samu tasgaro har ka yi wannan abun wanda ba daidai ba. Da haka Allah ta'ala ya ce ya bayin da suka yi imani, bayin da suka yi imani muminai, to fa a ji tsoron Allah. In ana da imani a ji tsoron Allah. In kana da kyau to ka ƙara da wanka. Ai ubuduhu kama allamakum ibadatahu. Tsoron Allah nan shine ku bauta wa Allah kamar yadda ya koyar da ku ake bauta masa. Wa ati'u awamirahu, ku bi umurce umurce na Allah subhanahu wa ta'ala. Domin in kun yi haka ku sani, lillazina ahsanu fi hadhihi dunya hasana. A nan gidan duniya duk wanda suka kyautata suka yi abu mai kyau, su ma fa za su ga mai kyau. Dama sakamakon mai kyau a ga mai kyau, jaza'an wifaqa, abin da yayi daidai da abin da kake yi shi ake baka. Hal jaza'ul ihsani illa al ihsan. Allah ya ce wai duk wanda ya kyautata me ya dace da shi in ba a kyautata masa ba? Duk wanda ya abin kirki me ya dace da shi in ba a yi masa abin kirki ba? Ita rayuwar duniya biki ce. In kai biki mai kyau a rama maka da mai kyau, in kai na tsiya kuma ka kwasa a malakka. Wa ardullahi wasi'a. Amma ya ce fil hiyal janna hasana ɗin nan, kyakkyawan nan babu abin da ya kai aljanna. Shi yasa da aljanna da ƙari da Allah yake cewa zai mu bayan Allah duk dai ba a dai wuce dai aljanna ba. Mutanen ka dai yan soki burutsu su ne suka wuce aljanna. Su ne har mutum zai tashi yana cewa zakartuka la abki bi zalika jannatan wala attaqi naran wa anta muradu. Wai ni ko zikirinka da nake Allah ba aljanna nake nema ba, ni ba wuta nake so a tserar da ni ba, kawai ni kai ne manufata. Kaji yana nufin Allah da yayi abin da yake so a yi kwaɗai, a yi kwaɗayinsa, a ji ana son sa, a yi kwaɗai har a da miyau, wai da Allah bai iya ba, aljanna bata ci gayun ba, bata yi kyan ba, da haka ba dan ita yake ba. Haka duk yadda ya wuta dan a ji tsoro ta firgita mutane, shi ba dan wannan yake yi ba. Kuma wai a mahanga irin ta rashin hankali yana tunanin wannan shine tsoron Allah. Wai ai ka yi abin dan Allah, dan Allah kawai. To dan Allah kawai ai hauka ne, hauka kenan. Shi Allah shi yayi abubuwa, yayi ya ce komai ma ya sa mai dalili. Babu abin da ke tafiya shi kaɗai tsiga ragensa, baya da dalili, baya da sakamako, baya da makoma, baya da ire-irensa, baya da misalinsa, baya da ba abin da yake haka nan kawai shi kaɗai. To saboda haka babban sakamako shine mai aljanna. In kaga an ƙara akan aljanna, ƙarshe sai dai a ce ganin Allah a cikin aljanna. Haka shi yasa malamai ko da Allah ya ce lillazina ahsanul husna, shi ma suka ce aljanna wa ziyada, ganin Allah. Allah ka kai mu aljanna kuma ka samu ganka a ciki. Wa ardullahi wasi'a.
Ita duniyar nan ta Allah fa faɗi gare ta, duniyar Allah yawa gare ta. Me ake nufi? Faman ta'assarat taqwa wal ihsanu fi watanihi, duk wanda jin tsoron Allah da yin aikin kirki yayi wuya a ƙasarsa, falyuhajir ila haythu yatamakkanu fihi min zalika, ya gudu ya je inda yake samun damar yayi abin kirki, ya samu ya ji tsoron Allah. Garinku 'yan iska sun yawa, ka gudu ka je inda muminai suka fi yawa. Ina ba ta fahimta, ba wai sai barin ƙasa ba. A Najeriya ba, in kana wani gari da aka san lalle iya shege yayi yawa a garin, ko kana wata unguwa wadda har wani sunan banza gare ta, banzancin yayi yawa baka iya gyarawa, to tsira da kai da 'ya'yanka da iyalinka. Duk wannan yana cikin hijira. Kai mutum ɗaya ma kana iya ƙaurace masa saboda ka yi addinin ka lafiya. Alhijranul ja'iz hijranu me zi bid'atin aw mutajahirun bil kaba'ir. Ƙaurace wadda ta halatta, ƙaurace wa ɗan bid'a ko mai bayyana manya-manyan saƙo. Ka ƙaurace, ka tashi ka bashi guri. Wani ya ce dole sai ka zauna nan? Ba wanda ya ce dole sai ka zauna. Kwanan nan wani yana koken wani wai boka ne ya fara tara mata, makwabcin shi ne, da Allah ya masa nasiha. Na ce kai ka taba ganin amma boka nasiha ya bar bokanci? Kai dai ai ma nasiha kai. Malam, to ni wace irin nasiha za a yi min? Nasiha da za a yi ma, ka sai da gidan ka sai wani gida. A ko sai ya kashe ma aure, ya ɓata ma yaya. Ni a da na san da yawa waɗanda suka baro unguwa don su zauna kusa da malam, kawai don su dawo kusa da malam, kuma abin ya masa alkhairi ko bai masa ba? Sun ɗibi karatu, sun ɗibi ɗabi'a, sun ɗibi tarbiyya, kai har rahamomi da Allah ke saukarwa kusa da bayan shi, inda bayan shi suke, su ma kuma sun samu. To kai shi kenan sai ka makale guri kawai dan dai sabo turken wawa. Ba wannan ai shine sabo turken wawa. Ai ni wallahi unguwan nan nake so, ai ni ban iya barin unguwan nan, ai wallahi wallahi daga ita ka ba aljanna kuwa. Ka tafi inda za ka yi addini. Ardullahi wasi'a. Nan wurin baka iya tsoron Allah yadda ya kamata, baka iya kyautata aiki yadda ya kamata, ka bar gurin, ka bar gurin malam. Ka je inda kai da ganin wurin zaka ce nan gurin akwai natsuwa, mutanen nan akwai kirki, mutanen nan kaza kaza. Wani da ya koma wata unguwa ya ce unguwan nan shi bai taba sanin haka take ba, da tuntuni ya dawo. Aka ce lafiya? Ya ce unguwan nan ba maroƙa. Shi jin daɗin shi kenan, ba maroƙa, mai kuɗi ne to. Ashe can inda ya baro yayyaɓe shi ake kamar ƙuda. Ya ce nan ba ruwan wani da kai, kuma kowa bai hushi da kai. Za a gaisa, za a yi komai, amma ba mai roƙonka. To ba ƙaton gida ya samu ya shi ya mai ba shi wai sa ya taso. To kaga tun farko da ya jo karatu, kila da ya taso don ya nemi ina mutane, ko da yake wata unguwan baka gane ma akwai irin wannan unguwannin a duniyan nan sai ka je. Ba ruwan wani da wani, kowa yana harkar gabansa. Saura mutunci na musulunci, na addini, na zamantakewa a yi bakin gwargwado. Amma dama bara ma abin kirki ne, dama ba abin kirki ba ne. Mala ya ce kama huwa sunnatul anbiya'i was salihin, kamar yadda wannan shine sunna annabawa da mutane na gari. Sunna annabawa da salihai shine su dan mazaya su je inda za su yi bauta Allah yadda ya kamata. Babu magana wai na saba, babu magana ai nan aka haife ni, babu magana ai gidan gado ne, babu maganar ai abokaina na nan, ai waye ai waye. Ba haka ba ne. Tashi suke su je inda za su iya bauta Allah yadda ya kamata. Annabawa nawa suka yi hijira? Da yawa, da yawa. Annabi Muhammad ya yi hijira, ko ba haka ba? Annabi Musa ya yi hijira, ihbitu misran fa inna lakum ma sa'altu. Ya yi hijira, sai da ma hijira sannan aka halaka Fir'auna din. To kuma al'adar hijiran, in ka je in dai dan Allah ka yi, ƙarshe kuma daga baya Allah na iya sa ka dawo kuma ka yi ƙarfi a nan ɗin. Yau ba haka muke ba, yawanci ana ƙarfi a gida ne. Da yawa sai an ganka ka zama son kowa kin wanda ya rasa a waje, sai a ce au, ashe ma da gaskiya ya zama wani abu, to dawo. Ko ba haka ba ne? Amma duk saura in kana nan gida, to alam nurabbika ce ke aiki kanka. Alam nurabbika fina walidan, kai ba nan muka sha ma majina ba, wannan yaro ne fa, nan fa muna nan aka haife shi fa, nan fa kaza kaza. Shikenan da kake nan aka haife shi, wai ka more mai wai.
Wai ka more mai. Shikenan sai ya zama cewa in ma wani alkhairi gare ka ko ma menene, sai ya zama abun wulakantawa ne. Saboda me? Saboda ai an san tashin ka yi. Wani ma ba sanin tashin ka yi ba, a ai mun yi karatu tare, ai classmate ɗina ne. Saboda haka in ya ganka, yaban farko shine shagewa ne, da mutuncin ka da komai, shagewa ne. Allah ya sawwaka. To haka annabawa suke, kuma haka sunnan malamai ta zama. Ko malaman ƙasar nan, gaya mun wanda a garinsu Allah ya sa ya ɗaukakar da ya samu. Kaɗan ne, kaɗan ne, kaɗan ɗin ma sosai, kuma kaɗan ɗin da yawa. Wani ko ka gan shi kamar ya ɗaukaka a garinsu, to in ya je garin wasu ka ga yadda ake mai, sai ka ce kai, ashe mu ba mu san darajar wannan ba, ashe ga inda aka san darajar shi can. To balle da yawa ɗin ma dama sai ɗaukaka da darajar da ilimin da kimar da martabar ta girma a wani gurin, sannan su garin sai su in ya zo garin kuma sai a ce to murna ma ake, ai wane ya zo, saboda ai an gane babba ne a can. Ana murna yanzu ya zo ganin gari ya fita tunda an kore shi. Ko ba ka su Malam Abubakar Gumi, a Gumi yayi, a Gumi yayi sunan, a Gumi ya karanta, a Gumi yayi ilimin. Anan duk malaman ma da ka faɗi sai ka ji sunan garinsu. Su Malam Habibu Yahaya Kaura, yaya a Ƙauran menene shi kafin ya zama abin da ya zama a Katsina? Su abin nan Professor Pakistan, a Daura me shi? Ai dan Daura ne, ko ku sani ba? Dan Daura ne, amma a Daura me shi? Amma kuma a Kano fa? Shi ma Malam Jafar marigayi, shi ma me shi a Daura? Shi ma ai dan Daura ne. To amma a Kano fa? Ko ba haka ba? Su Malam Sanusi Gumbi, a Gumbin me shi? Amma a Kaduna fa? Shi wani abu ne, shi wata tsiya ne. Duk haka al'amarin yake. Shi yasa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya kasa zama wani abu mai kima da daraja da martabawa a Makka, sai da ya tashi ya koma Madina. Sai gashi sun yadda su ba da rayuwarsu akan kare shi. Sannan kuma daga baya sadda aka yi fatahu Makka, wai ya shigo, sa Abu Sufyan ake cewa kai, laqad azuma amru Ibnu Abi Kabsha. Ka Ibnu Abi Kabsha nan fa abun fa ya girma fa, ka gan shi, abun shi fa ya girma fa. Kaga wai yanzu sannan suke mamaki ya zo fatahu Makka. To haka ka'idar take. Annabi Yusuf shi ma sai da ya hijira, ba haka ba ne? Hijirar da ta hada hada kurkuku, ai yana da damar ya koma can garin, amma ya zaman sa nan bayan ya girma ana. Kuma shi ma daga can aikin shi aka yi, aka ɗaukai aka yadda shi, amma sai ya zama wani abu. To yanzu wani ma sai kaga har mulkar garin ku yake sanyi, amma a sunan shi ma sai ka kai sunan garin shi sannan a gano shi. A sunan ma an ka je ƙarshe sai ka haɗa da sunan garin su sannan a gano shi ne. A can ɗin kuma shi wani abu ne, ba komai ba ne. Haka rayuwa take. Saboda haka Allah ya ce duniya ta faɗi gare ta da Allah. In aka matsa maka wani guri, bannan gurin, tafi wani guri kawai. Fa innahu la uzra lahu fi tafriq aslan illa bi ta'azzur al-hijra aw luhuqi mashaqqatin fadiha. Domin babu uzuri gare shi idan har mutum yayi sakaci, asali bai da wani uzuri sai idan ya zama ba yadda zai yi hijiran, aw luhuqu mashaqqatin fadiha, ko kuma ya zama wani abun kunya mai wahala, ko kuma abu mai wuya, mai tsananin wuya, fadiha, fadah, wanda wuyar tasa ta girma, ba yadda zai yi ya bar garin, to shikenan sai ya zauna. Wani ma riƙe shi ake yi a hana shi fita. Kuma wata hikima ta Allah, duk irin yadda wasu suka ƙi mutunta nasu, har nasun suka yi hijira suka bar gurinsu suka tafi wani garin, to su ma sai kaga kuma Allah ya kawo masu wasu su kuma daga wani garin, waɗanda su kuma a can garin su ma an nuna masu ba komai ba ne su, su kuma sun gudo yanzu sun zo nan garin sun zama wani abu. Ina ba ta an gane. Saboda haka kar ka damu da cewa kai naka ya tafi, kai ma wani zai zo. Yanzu ga waɗannan malaman, waye ɗan nan garin? Babu ɗan nan garin, ko ba haka ba? Yanzu wannan da kuke gani a Katsina Saulawa, Wani da suka yi sakandiri da shi yana ma iya zagin shi gaban zaga wufi. Saboda me? Ai nan suka tashi, ai tare suka yi makaranta. Shi ma Malam Nura a Zaria, wani na iya gaya mai magana ba gaira ba dalili. Saboda me? Yo ai tare muka tashi, yo wane ne fa. Shikenan sai ya rena shi, sai ya gaya masa abin da ya ga dama. To shi yasa Allah subhanahu wata'ala ya ce a dan mazaya mana, a dan kaɗan je, ardullahi wasi'a. Yanzu ba ga shugaban malamai ba na nan Funtuwa, ga shi na Malam Wadu. To ka kai shi zuga, ka ce su bashi shugabancin malamai. Ba zugu ta zugu kai, wai na ce zuga, ba su bashi. To amma nan fa a to duk yadda ka gani, duk yadda ka ga a gari, kai ka tashi kana ta da'awa, kana ta faɗakarwa, kana ta kaza, kana ta kaza, kai wulaƙanta kama ake. To ka mora Allah, ka yi irin rayuwa annabawa, su ma haka suke. A garinsu zai wahala a karɓe su ba su je wani garin sun yo suna ba, Allah ta'ala ya sa sun girma a can ba, sannan daga baya sai garin nasu a karɓe su ba. Saboda haka shi yasa Allah subhanahu wa ta'ala ya ce wa ardullahi wasi'a, duniyar Allah fa faɗi gare ta. Mala ya ce faman duk wanda jin tsoron Allah da kyautata aiki ya masa wuya a garinsa, falyuhajir ila haythu yatamakkanu fihi min zalika, ya bar garin mana ya tafi inda zai samu damar yayi haka. Kama huwa sunnatul anbiya'i was salihin, kama sunnan mutanen kirki, su ma haka suke. Tafiya suka yi, suka dan mazaya, suka bar gurin da suka tafi, suka je inda ana sha'awar su, ba mai ganin guntun kashinsu na yarinta balle a tuna da shi. Haka aka gansu manyansu, ya aka yi da, me ya faru, ya aka yi, oho. To sannan suka yi girman da suka yi. Innama yuwaffa sabiruna ajrahum bighairi hisab, lallai Allah ta'ala yana ba masu haƙuri ladar su cike. Haƙuri akan mai ala ta'ati, akan biyayya ga Allah, wa ma yubtaluna bihi, da kuma haƙuri akan abin da ake jaraba su da shi. Me Allah yake ba su? Ajrahum bighairi hisab, ladar su ma ba ma a kirgawa, an tayowa ake, kamfatowa ake a ba su, saboda me? Suna da haƙuri akan biyayya ga Allah subhanahu wa ta'ala. Ai bi kathratin, ana ba su da yawa, wanda la yahtadi biha ilaihi hisabul hasab. Ko ras kana uwan lissafi, ba haka ake cewa ba? Ai kun tuna shi ko? Ras kana uwan lissafi, ko ba ku tuna ba? To ko irin shi ba sa iya ƙirga ladar da aka ba su. Shine alhassab, sarkin lissafi da ƙididdige, ba iya ƙirga ladar da aka ba su. Wa bi ghairi mikyalin wa mizan, kuma sannan ba a sawa a ma'auni ko na awo ko na sikeli. Thumma bayyana ta'ala anna nabiyya ahadu hadhihi al-umma, sannan zance na gaba Allah ya bayyanar da shi fa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ɗaya ne daga cikin wannan al'umma. Wa ma'amurun bi ashaddi mimma umira bihi ghayrahu, kuma abin da umarnin da ake bashi ma ya fi tsanani fiye ma da umarnin da aka ba wani. Ka san dama ka'ida, hasanatul abrar sayyi'atul muqarrabin. Su manya manya ba masu da wasa, manya manya doka da umarni da ake basu mai ƙarfi ake basu, kai kuma sai a tausaya maka tunda baka iyawa. Mimma umira bihi ghayruhu min afradil umma. Faqala qul.
قل إني أمرت أن أعبد الله مخلصا له الدين.
Allah ta'ala ya ce qul, ka ce masu ya Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, inni umirtu an a'budu Allah, ni umarnin da aka bani an ce in bauta wa Allah. Ai amara Allah rasulahu sallallahu alaihi wasallam bi an yukhbirahum bi annahu ma'murun bil ibadati awwalan. Allah ya umarci manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya gaya wa mutane duk ibadan nan da aka ce ai shi aka ce ya fara yi, shi aka ce ya fara yi dan kada mai dokar bacci ya yi gyangyaɗi, ya zama cewa ya fara yi tukuna, a tauni tsakuwa da aya ta yi mai ta ji tsoro. Mukhlisan lahu din, kuma an bani umarnin addinin nan gaba ɗaya dan Allah zan yi shi, in kuskura in yi dan wani. Ai wa thaniyan bil ikhlas fil ibadati, umarni na biyu da aka yi min shine duk ibadar da zan yi in yi dan Allah. Jama'a, ko me ka yi ba dan Allah ba, ka yi a banza. Duk wahalar da ka sha, duk kuɗin da ka kashe, duk faɗi tashin da kai, amma ba dan Allah kai ba, To ya zama aikin banza. Allah ka raba mu da aikin banza. Ga umarni na gaba nan, wa umirtu.
وأمرت لأن أكون أول المسلمين.
Kuma an bani umarnin, duk umarnin da aka bayar to in zama ni ne mai ansa umarnin na farko, ni zan fara miƙa wuya, ni zan fara cewa na yadda. Shi yasa ba shi kaɗai ba ma, har wasu annabawan sun faɗi wa ana awwalul muslimin, ni ne farkon musulmi. Dama aka zo kirge, yanzu aka zo sansan da Allah ba zuwa ake a fara da shugaba ba. In za a yi sansan daga bila ake farawa, shugaban kasa ake fara ƙirga, ko kun manta? Bari in za a yi wani nan gaba ku gani, da manya ake farawa. Saboda haka Allah ya ce kai ma manzon Allah ka zama kai ne farkon mai miƙa wuya. In aka ba da umarni ya zama kai ne farkon mai yadda. Ko ƙuri'a aka zo jefa, sai ka ga shugaba ya zo ya fara jefa tashi. Saboda mai wai ana nufin ku koyi da wannan abin da ake nufi kenan. To shine shi ma Allah ta'ala ya ce ya zama farkon mai miƙa wuya. Kuma wannan ya nuna a kowane al'amari in dai kana so a yi abin da yake na alkhairi ne da kai umarni, to a fara gani a wajenka. Haka ne ko ba haka ba ne? Me yasa idan aka zo tun zamanin malam, in aka zo neman taimako ake samu da yawa fiye da wani wurare? Da Allah in ya ce a ba da taimako, yana ba da ko bai ba da? Shi ke farawa ya ce taho an shiga nawa. To da Allah ka yi tunanin an tattara ya anshe? Mutumin da ya fara ba da taimako, ka yi tunanin an gama tattarawa ya ce ku kawo nan? Shi ma nashi ya fara badawa ma, kuma kila ya ba da wanda ya fi naka. Kuma wallahi wani lokaci abin da ya fiddo ya ba da shi kenan, shi kenan ma aljihun. Kai ne baka sani ba, mu mun sani. Dan za mu ga cikin gidan kuma aiko mu kuɗin ce wani ya ce ku sai ce Allah ya kawo. Da kaji ya ce ku je ku yi addu'a Allah ya kawo, to babu. Kawai ya haƙuri. Eh, ko ya ce Allah rufa asiri. Da ya shiru yawan je ce to Allah ne ya rufa asiri. Kuma ana nan sai kaga Allah ya rufa asirin. To saboda haka duk abin da kai umarni ya zama cewa kai ka fara aikatawa. Ya ayyuhal ladhina amanu lima taquluna.
يا أيها الذين آمنوا لم تقولون ما لا تفعلون.
Ku masu umarni, me yasa kuke faɗar abin da ba ku aikatawa? Eh, wa qulta wa lam taf'al fasummi ta ahwaja. Ka zama wawa, faɗi kake baka aikatawa, ka zama wawa, ka zama sakarai, kuma ka rena hankalin mutane. Kuma kwanci tashi sai an daina ɗaukan maganarka, ta daina tasiri, dan an gane inda ka yi daban, aikinka inda ya daban, inda maganar ta yi daban. Wal iyazu billah. Ai salisan, wannan umarni ne na uku da aka ba manzo Allah, an ya kuna ya zama shine farkon wanda ya yi biyayya, ya jawu, ya miƙa wuya zuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala. Ga umarni na huɗu.
قل إني أخاف إن عصيت ربي عذاب يوم عظيم.
Allah ta'ala ya ce kul, ya kai annabi Muhammad, ka ce inni akhafu, ni fa tsoro na shine in asaitu rabbi, in na kuskura na saba wa ubangiji na, azaba yawmin azim, akwai azaba ta wata babban rana na nan. Wannan ni shine tsoro na. Da Allah idan manzan Allah yana tsoron azaba idan ya saba Allah, yana tsoron wuta idan ya saba Allah, wane ne zai zo ya ce bai tsoron wuta kuma ka ce mutumin kirki ne? To mutanenka da ba su tsoron wuta, zakartuka la abgi bi zalika jannatan wala attaqi naran wa anta muradu, fa in kunta li maulan fa ayyati jannatin wa ayyati narin tuttaqa wa turadu. Ba iya shegen da suka ce ba kenan. Wai shi gaba ɗaya bai tsoron wuta, wai aljannan ma zai shiga ne don kunya Annabi Muhammadu. A ce je ka aljanna mana, wai sai ya tsaya, je ka aljanna kawai, sai ga annabi ya shiga, ya ce to shikenan dai, bari dai kawai kada mu ba Annabi Muhammadu kunya kawai, shikenan sai raba sai shiga. Kuma wai musulmi ne, wai cikin al'umma Annabi Muhammadu din ne. To shi manzon Allah yake cewa tsoro na Allah in saba masa, na san akwai wata rana da azabar ta ranar babba ce. Tsoro na kenan, ina tsoron wannan azabar. Ya Allah zai yi azaba dan a tsoranta, kai kuma sai ka ce baka jin tsoro. Kwatanta da ɗanka. In Allah ya haɗa ka da wani kangararren ɗa, in yayi laifi ka ce bulala 10, in ya zo sai in yayi laifin kawai sai ya ɗauko bulala sai ya zo ya kawo maka, baba ya ce gata. Ya aka yi? Sai haka. Menene? Ya ce a laihin nan da ka ce bulala 10. Yaya? Ka yi bulala 10 ka gama, kana gama ya ce baba ka gama? Ce na gama. In ya tashi sai haka. Ka san haka suke yi irin iskan nan. Eh, lokacin muna sakandare akwai wani sajan Har kuka ya taɓa yi ma wani yaro, kuka ya buga, ya buga, ya ƙara, ya ƙara, har hannun shi ya ciwo. Yaron nan ya tashi kawai haka. Sajan ɗin nan sai ya fashe da kuka, kai ke bugu, kai ke kuka. To yanzu Allah kake ma haka? Ya yi wuta dan a ji tsoro, ya yi azaba dan a san ya iya azaba, sai ka ce ai ni ban damu da ita ba. Kuma shikenan ka ce kuma a daidai kake, har ma ka ce wannan ma addini ne. Kuma manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, dan mu shiga taitayin mu, har wasu wuraren Allah ya nufe shi da magana kai tsaye, ya faɗi wani laifi ya ce in yayi kaza sai mun kama shi. Walau taqawwala alaina.
تقول علينا بعض الأقاويل.
Me za a masa?
لأخذنا منه باليمين.
Summa me?
ثم لقطعنا منه الوتين.
Akwai wanda zai hana?
فما منكم من أحد عنه حاجزين.
Allah ya ce inda ya mana ƙiri faɗi na wasu maganganu, manzo Allah fa ake magana, da ya mana ƙiri faɗi na wasu maganganu, la akhadna minhu bil yamin, da da dama za mu kama shi. Me ake nufi da dama? Da ƙarfi. Saboda me? Saboda dama ta fi hauni ƙarfi, duk da Allah bai da hauni, amma da dama yana nufin da ƙarfi za mu damƙe shi. Sun malakatana min hulwatin, sai mun ɓalle masa jijiyar da in aka ɓalle mutum mutuwa yake yi in aka yanke ta. Fa ma minkum min ahadin anhu hajizin, kuma kakaf cikin ku ba wanda ya isa ya kare shi. To amma shikenan sai ka zo ka ce zaka kare wani wanda wai ya zama wai shi yanzu ya kai Allah ya yanta shi, wai ko me ya halas ne? Kuma har yanzu wai a duniyar nan suna nan, ba wai su su yi abu ya zama ba zunubi ba, kai ma in kai zunubi in ka gan su, ganin su kadai shikenan. To Abu Jahal bai ga manzo Allah ba? Abu Lahabi bai ga manzo Allah ba? Me yasa ake tsine masa har yau tanadi? Amma kuma ya ga manzo Allah. Amma sai wani can kunne ya girmi kaka, sai shi ne wai in ka gan shi ma wai kwanan nan fa, a banan nan fa wani ya shigo kasan nan wai ranar Litini har faɗa ake a bidiyon, ba ku gan shi ba? Wai ga yanan, wai in ka gan shi wai kaza kaza, ku kun yi sa'a yan nan garin. Waye wani gari ne ma? Kano ne ma, cikin ya wani gari ne a Kano nan. Wai yanzu shi ana da wannan kidahumancin, wai la ila kuma a ce wai mu daina wai karatun yan bid'a, wai a ce mu daina cewa ɗariƙa ƙarya ce, kuma har yanzu ɗariƙar nan tana nan tana hauka. Mutum ya zo malam a duniyar nan ta maliki yawmiddin, wai ganin shi ba in kai duk zunubanka an wanki. Kuma kawun manzan Allah ya ga manzan Allah, amma kuma tabbat ya da ana nan ana karanta ta, ana tabbatar da halakarsa. Mutane da Allah su koma hayyacinsu. Allah ya samu dace. Wa rabi'an bi annahu yakhafu min al'azabi ala taqdir al'isyan. Abu na huɗu da aka umurce shi ya faɗa shine yana jin tsoron azaba Allah inda za a kaddara yayi saɓan. Da ma za a kaddara yayi saɓo, to yana tsoron azabar da Allah zai masa. Kuma imani ne ka ji tsoron Allah komin imaninka, komin imaninka, to imani ne ka ƙara jin tsoron azabar Allah. Babu wani fage da zaka kai ka ce kai yanzu ka amince wa dabarar Allah. Qulillahu.
قل الله أعبد مخلصا له ديني فاعبدوا ما شئتم من دوني. قل إن الخاسرين الذين خسروا أنفسهم وأهليهم يوم القيامة. ألا ذلك هو الخسران المبين.
Qulillaha a'budu mukhlisan lahu dini. Ka gaya masu ka ce ni Allah nake bauta mawa, kuma addini na nasa ne shi kadai, ba na yi wa wani addinin. Wannan shine umarni khamisan na biyar, bi annahum tathala al'amra. Ka gaya masu kai fa mai bin umarni ne, kai ba dan tawaye ba ne, kai ka bi umarni wanka da kuma ya gaya masu ya jawu wa abadallaha ta'ala, ya gaya masu ya bauta wa Allah, wa akhlasa lahu din, ya faɗa masu cewa dan Allah kaɗai yake addinin, ala ablaghi wajihin wa aukadihi, kuma yana yin addinin a mafi kai matuƙar fuska da kuma mafi ƙarfin yadda ya kamata. Izharan litasallubihi fid din, Don ya bayyana masu irin ƙwarin addininsa. Babu magana ka zo kana ma addini riƙonsa kai na kashi. Ka tsaya ka yi da kyau, ka yi da gaske, ka yi da.